Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Wai Zarawu, yanzu baki fahimci halin da nake ciki ba ne?
Wai me fa?
Yunwa nake ji, ina abinci na.
Ban yi da kai ba.
Zarawu, baki yi da ni ba? Ina so ki fahimci ni fa mijinki ne na sunna. Irin wayannan abubuwan da ke mun bai kamata ki dinga mun ba.
Na gaji ne kawai. Daga yau in dafa ka ce gishiri ya yi yawa, jibi ma sai ka ce ɗanye ne. Don haka daga yau na yanke shawarar zan dinga girki na in ci, in ka dawo ka dafa abin da ranka yake so ka yi ma.
Yanzu kina ganin yin hakan adalci kika mun, Zarawu?
Kawai ni fa hakan na ga ya dace, don abin da ya dace da kai ni shi nake maka. Yawwa.
Shikenan, ba komai. Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Kamar kullum ko? Zara. Je gida mu ci abinci. Na san yanzu Maryam ta gama abinci.
Kamar ka san yunwa ne.
Je.
Yaya, na'am. Ba dan kar ki ce na miki rashin kunya ba, da ko na miki wata 'yar tambaya.
Ina jin ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bilkisu.
Sannun ki da zuwa.
Ana hira da yayar taki ne?
Ya Allah.
Maryamu. Maryamu sarauniyar mata.
Ina yini?
Ina gajiya.
A'a. Mamma.
Tana kawo.
Kwana biyu.
Ya alheri wallahi.
Ba kwana biyu ba mu ganka ba.
Wallahi ina gida.
Lafiya ƙalau.
Ya kuke?
Lafiya ƙalau, ya ƙawata.
Kana nan ƙalau.
Sannu.
Ba Mamman din da ya gaci ga kina tana ta cewa kwana biyu. Wallahi kuwa.
Wa alaikum salam.
Kai. Bilkisu ne garin juna biyu. Malam Muhammadu. Ya ruwan ba sanyi ne?
Kashi nan dai ai maneji karkarar nan tamu ina aka samu wani ruwan sanyi ya ga.
Malam Muhammadu ke.
Kai, kai, mun ɗebo rana fa.
Ikon Allah. To, abincin har yanzu bai wani?
Yana wuta.
To, a je a kawo mana dan Allah, a je a abin nan.
To shi kenan, bari in
Ba a wasa da yunwa. Allah. Duk inda ka so ka yi sai sun ɓata ma kai.
Ba ka iya kiwo ba.
Kai, mutumina na wasa kai kullum muna dandali zan ce ma gida gida. Ai, daga dai na fita ni na kira samu kuɗin cefanen nan. To ina gida kawai.
Sunan wata a Lagos.
Wace?
Shirgi. Ai wannan ina gaya ma.
To ai da masu tsoka ɗin nan sun fi daɗin sha'ani. Amma zan je in kwaso yarinya ne kamar ƙashi Allah na tuba.
Wannan ba in katta dai kake ba.
A'a ba ai taka mun ai ra'ayin mu ɗaya ne kai.
Musa.
Mamman.
Mangwaro kake tsinka ne?
Wallahi mai ɗakin ce ta ce tana sha'awar mangwaro. Ka san in mace tana kyautata ma duk abin da take buƙata dole za ka mata.
Haka ne. Ai.
Mamman. Ya na ganka a cikin damuwa.
Ai dole ka ganna haka. Gaskiya Musa, Zara tana azabtar da ni. Yanzu ka duba duk lokacin da na je gidanka fa na kalli yadda kuke yi da matarka. Sai in ji daɗi a cikin zuciyata.
A ce sannan ni in na zo ni da matata ba za mu yi haka ba.
Hai. Mamman, ka yi haƙuri. Duk irin wayannan abubuwan da ka gani suna faruwa da kai, kaddara ce kuma jarabawa ce Allah yake ma. Insha Allah idan kai haƙuri, wata ran sai ka ga an kai lokacin da zaka ci jarabawar. Mai haƙuri shi yake dufa dutse har ya sha romansa. Insha Allah wata ran sai labari.
To shikenan.
Kuma ina ganin abin da ya kamata mu yi, ya kamata mu je mu samu Umma mu sanar da ita halin da ake ciki.
Ina ganin abin da ya kamata mu aiki.
Yanzu yaushe za mu je?
Ai mu tafi yanzu ma kawai.
Shikenan, mu je gida, in na ba wannan mangwaron nan sai mu wuce.
Mu je.
Malam Bukar, wato sai dai mu gode wa Allah bana in dai Allah ya taimaka ina ganin za mu samu ruwa da wuri.
Insha Allah.
Kaga ba ra'ayi an samu nawa ruwa.
A'a ba. Duba inda
Wallahi ba da ƙwarai da gaske. Yawwa, ka tuna min wata magana ba.
Eh.
Zara'u, na ji kishin kishin cewar zaman su yaƙi daɗi da mijinta.
Yar wajenka?
Kwarai da gaske. To amma abin da ya sa ban yi magana ba, bai kawo ƙara ba. Kaga kuma ba zan musu shishigi in ce zan je in fara musu bincike.
Gaskiya. To ai baka sani ba. Ba a shiga tsakanin miji da mata.
Kwarai da gaske.
Idan ka ga an shiga tsakanin miji da mata, to su suka nemi manya su shigo domin a gyara al'amura. Amma duk jita-jitan da za ka yi akan mata da miji sai ka yi ko ya Allah su gyara kansu. Kaga sai a ci gaba da zama lafiya.
Gaskiya ne malam.
Wannan shi ne batu.
To shi yasa na sa ido.
To Allah ya daidaita al'amura.
Amin, mu je na abun nan.
Allah ya daidaita al'amura.
Ku yara ne, zama da mace sai haƙuri. Na san yarinyar nan wani abin ƙage ake mata. Ku tashi ku bani guri. Na ce ku tashi ku bani guri.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Sannu.
Na yi na gaji.
Lafiya, ba gajiya.
Lafiya ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Wani abun ne kuma ya faru?
Wallahi yaron nan ne ya kawo ƙaran Zara.
Ta yi wani abun ne?
Ba abin da za ta mishi. Na san kuma za ta aikata abin da ta yi ba.
Mun bar ku lafiya.
To sai an jima.
Da nake gaya mishi baya ji.
To amma Umma an bi ta ɓarawo ai sai a bi ta mabisa.
Na gaya maka yarinyar nan ta gari ce, na san ba za ta aikata wannan abin ba. Kullum na ja mishi kunne baya ji ne, ni na san ba za ta aikata ba. Sun zauna lafiya da matarsa.
To shi kenan Umma, ni zan koma ni ma.
To, sai an jima.
To sai an jima.
Yawwa, sai an jima.
Yawwa.
Ana huta gajiya.
Amin.
Yawwa, sai an jima. Ikon Allah.
Malama Bilki.
Yaya, ina wuni?
Ya aka yi Aliyu? Ya Bilki, ya aka yi? Bismillah mana, zo ki zauna. Wallahi na zo ina ɗan sassabe ne, kin san damuna ta yi yanzu za a fara shuka. Lafiya dai ku?
Lafiya ƙalau, ni ma ɗin na gaji da zaman gida ne. Shine na ce bari mu ɗan fito mu kewaye gari har muka biyo ta ƙofar gidanka ma na tura Aliyu, matarka ta ce wai ka taho gona.
Allah sarki.
To shine na ce bari mu zo ta gonan sai in taya ka hira.
Na ku gode wallahi. Malam Aliyu.
Ashe kana da mata?
Eh wallahi ina da mata.
To, ai kuwa na ga hotonta kyakkyawa da ita.
Sai dai ba kyan hali ba?
Ka san sha'anin mu mata sai haƙuri.
To ni ma haka nake ta haƙuri da ita, ya zan yi, Allah ya riga ya haɗa ni da ita, babu yadda zan yi. Haka nake ta haƙuri. Wallahi. To yanzu ni fa kin zo kin tsayar min da aiki, ko in baki ki ne?
Eh, ka in taya ka, ai kuwa da zan taya ka, ni ma ina yi a gida a garinmu.
To ni ba zan bar ki a nan ba.
Ranka shi daɗe, ina zuwa haka da kaya?
Wallahi kayana ne suka yi datti, zan je rafi in wanke. Ke ina za ki je?
Kawai ina tafiya ne sai na hango ka, kuma na san bai wuce rafi za ka wanke.
A kullum na gaya miki Bilki, mutanen garin nan sai su zarge mu da wani abu fa.
Dan muna soyayya sai a zarge mu? Kaga kawo.
Allah tsaya, tsaya. Ki koma gida, in na dawo zan zo in same ki. Balki. To tsaya mu tafi. Salamu alaikum. Zara. Zara. Zara.
Yaya, lafiya? Me haka wannan wani irin wulaƙanci ne? Ina bacci na zaka zo ka tashe ni.
Lokacin sallah ne, ya kamata ki tashi ki sallah.
To kai nake yi ma?
Ya zama dole a matsayina na mijinki in tabbatar da kin yi sallah.
Su miji manya.
Allah ya shirya.
Yawwa, dama jiya kin ce za ki gaya min wani abu, to menene?
Dama akan Mamman ne.
Me Mamman ɗin ya miki?
Cewa yayi wai yana so na.
Anya Mamman zai ce yana son ki? Ni na san Mamman ba zai ce yana son ki ba, ko dai ke kike son shi. Dan na ga idan ya zo gidan nan zaki ta wani ɓarɓare, dan na ga take-taken ki.
To ya ina ce ina son shi ɗin ma menene?
Amma ba wani abu nake ji ba. Kin ga na farko ina mutunci da matarsa. Kin ga in ta ji wannan labarin ba za ta ce ni na kulla wannan abu ba?
Yaya, a gaskiya Allah ya jarabce ni da son Mamman. Kuma ban san yadda zan yi ba, don haka nake son ki taimaka min kenan.
To, bari idan Musa ya dawo zan gaya mishi. Da abin da ya ce shi kenan. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin dan alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a Balki. Dan Allah ki daina biyo ni gonan nan. Kin ga mutanen nan sai su sa mana ni.
To shikenan. Kai haƙuri. Dama abinci na kawo maka. Ni ma ɗin Allah da gobe zan koma garin.
Balki. Haba Balki. Ni na isan ce ba na son ki.
To ai baka taɓa faɗa min kana so na ba.
To shikenan Balki, ina son ki. Shikenan?
To inda gaske kake ka je ka sami ya Musa ka faɗa masa.
Yayi Musa kuma?
Ai ba sai an gaya mun kuma. Na riga na ci. Kuma na gani. Na shaida. Sai dai mai fatan Allah ya nuna mana ranar auren Muhammadu da Bilkisu mai gadon zinari.
Amin. Aiki nake a gona.
To bari in taya ka.
Allah?
Allah kuwa. Zauna ka huta ka ci abinci. Wai me aka kama ne ma?
Abinci ta kawo min ban buɗewa na gani ba.
Wato a gaskiya zan fi kowa farin ciki idan wannan aure ya kasance.
Haka ne.
Musamman idan aka yi la'akari da irin halin kuncin da kake ciki.
Gaskiya haka ne.
To amma maganar da nake so in gaya ma shi ne. Ka je ka sami yaya Hadi ka gaya mai saboda shi sai ya je sanar da Umma.
Tab. To aka ce ma dama ni zan je kai tsaye ne in tunkari Umma? Ai dole yaya Hadi zan gaya wa ai.
Ke madam ana ta magana ba ki ce komai ba.
To, ni ai bayan da ta cewa ni duk abin da ka zarta shi ne kawai, ni dai bakin ciki na ɗaya ne. Za a ma ƙawata kishiya.
Ke ba kya tausaya min kenan. To wallahi aure na da Balki ba gudu ba ja da baya sai an yi.
Sai an yi. To Allah ya tabbatar mana da alherinsa. Kuma Allah ya nuna mana wannan rana. Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, mama.
Na
Lafiya lau. Lafiya kalau.
Na je gida ne aka ce min kana nan.
Eh, ina ɗan gyaran ice ne. Eh. In ce ku dai lafiya?
Eh to lafiyar kenan yaya.
Eh?
Dama ina so ka samu Umma ne, a gaskiya ina so in ƙara aure.
Aure kuma? Eh to, yana da kyau. Ni ma na yi tunanin haka. To, kuma ina da labarin duk abin da Zara take yi maka. Amma kuma Mamman ka san Umma akwai ta da kafiya. Kuma ita Zara ta ce imanin Umma.
To abin dai sai dai a haɗa da addu'a. Sai dai a haɗa da addu'a. Wace yarinya ce wannan?
A baƙuwa ce yaya.
Ok, baƙuwa ce. Ya sunanta?
Sunanta Bilkisu.
Bilkisu, Allah sarki. Ya gidan waye?
Kanwar matar Musa ce.
Allah sarki, gama matar Musa? Kai, matar kirki. Matar Musa tana da kirki. To, Bilkisu mai gadon zinare kenan. Shikenan, sai dai mu haɗa da addu'a, Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri.
Amin, amin.
Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri.
Zan same ka da yammaci kenan.
To shikenan, ni ma na shiga zan biya ta gidan Umma sai in sanar da ita ko?
To shikenan.
Yawwa.
To zan koma.
To madalla. A gaida iyalin ko? Yawwa. Yawwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu Umma.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba na gaya maka. Ba zai yiwu bindiga a ruwa. Wai yarinyar nan Zara za a wa kishiya, na gaya maka san ba zai yiwu ba. Tashi ka bani guri, tashi ka bani guri, na ce maka tashi ka bani guri. Wallahi sai dai bayan raina.
Umma ki daina faɗin irin.
Sharana. Na gaya maka ka fita ka bar min gida.
Allah ba ki.
Yaron banza, yaron wofi.
Allah ba ki.
Kishiyar menene? Me ta tsare muku wannan yarinya, yarinyar kirki, yarinyar albarka. Allah ya wa Zara albarka. Haba, wannan fituna. Albasa ne ba ta yi halin ruwa ba. Wannan fituna, wannan fituna irin na yaran zamani, Allah ya kyauta shi. Allah ya kyauta ya rufe asiri.
Kai Mamman ɗin nan kwana biyu sai wani shashshare ni kake, me kake nufi ne?
Ai ba ki ga sharewa ba ma tukunna, sai nan gaba za ki ga sharewa.
Me ya nufin ka? Ban gane ba.
Za ki gani mana. Wallahi kwanan a kuma san da zuwa.
Na ji maganan aure a bakinka. Kanin sake ji wallahi zan saba ma.
Umma, wani irin aure?
Wai aure kishiya zai miki. Na gaya maka ka mai da hankalinka ka fita hanyata. Ka fita daga ido na a rufe. Na hana ka ji ko babu ita. Na hana.
Oke, daman abin kenan da kake nufi da kake wani shashshare ni, to wallahi baka isa ba, aure ba a cikin gidan nan ba wallahi. Mara mutunci kawai.
To in na kawo sai ki kore ta in ki.
Zan kora mara mutunci, za mu ga inda za a kawo amarya.
Wallahi sai dai ki zauna a risho, amma sai ta zo gidan nan. Yawwa, in kin jawo shi yar bakin ciki ki ko risho ki zauna a kai. Yawwa, sai ta zo.
Umma, amma kai su kadda Zara.
To in ba ita ba wace ce? In ba Zara ba wace ce? Gaskiya Zara ba ta yi ba wallahi. Ka duba yarinyar nan. Daga gona na je na ɗebo rana yarinyar nan na zo na ce ta kawo min abinci. Wai na ji wai gaba ɗaya ba ta yi ba, wai ni in shiga kicin ɗin ma in dafa. In haka ake aure a yi kai ina.
Mamma, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Insha Allah wata rana sai labari.
Ka gani fa wata rana sai labarin nan ya ishe ni. Ko yaushe labarin nan zai zo? Yarinyar nan ta gasa ni a dinga cewa yi haƙuri.
Shi kansa wannan haƙurin da na musamman da Allah ya tanada.
Yawa sannan ina jin ku.
Malam, dama abin da ke tafe da mu shine abokina ne yake da damuwa. Akwai damuwar da take damunsa, shine muka ce to bari mu zo gurinka a taimaka mana da addu'a, Allah ya taimake mu ya yaye mai damuwarsa.
Wace irin damuwa kenan haka saurayi?
Wallahi wata mata ce Allah ya haɗa ni da ita hatsabibiya. Gaba ɗaya ta fitine ni. Gaba ɗaya ta hana ni zama, ni gidan ma idan na shiga yanzu kamar wuta ake hura mu. Gaba ɗaya na fuskanci zuwa gidan sai in ji ba daɗi. Ta fitine ni. To shine Allah ya haɗa ni da wata kuma baiwa Allah. Ni kuma har ga Allah ina so in aure ta, to amma kuma mahaifiyata ce ta ki amincewa. Shine muka zo gurinka a taya mu da addu'a. Allah ya gafarta mana.
Hakika saurayi, na ji bayaninka, kuma babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. A duk sa'ilin da ka yi sallah, ka dinga addu'a kana gaya wa Allah buƙatunka. Kuma yana da kyau ka dinga yawaita sallar dare, ma'ana ka dinga nafila ko da raka'a biyu ne. Sannan kuma ka sayi ƙosai ko kuma waina a dinga raba yara sadaka. Insha Allahu Allah zai biya ma buƙatunka.
In Allah yadda za a yi. Na gafarta. Na gode.
To, Allah ne abin godiya.
Wannan dai ba yawa. Har da wahala haka? To madalla. Allah saka da alheri.
Mun gode.
Sannu da aiki.
Bilkisu mai gadon zinari. An ƙaraso?
Ga abinci.
Ka. Ana rana. Bismillah. Sannu zuwa.
A'a, ka kayan.
Allah. Ai banan Allah ya da za a samu amfani don damuna ta yi kyau. Ke? Ba ki da hankali ne? Kina shan wani abu ne?
Sannu munafiki.
Ba ki da hankali ne?
Sannu munafiki.
Ni da kike ce munafiki?
Ƙarya ne, an ba munafurci ba, wace ce wannan? Ina gida can na sakankance ana gona ana cin amana ta. Kai, wallahi baka da Ba a ma shirin ba.
Ke dalla yi mushi. Akwai munafurci da ya wuce mata aure tana ɗakin mijinta ba ta tambayi izinin sa ba ta fito?
Kai, akan wannan abin kake gaya min magana?
Waye wannan abin?
Kai, wallahi zaka zo gida ka same ni, zaka zo. Munafiki da mutunci.
Eh Ki a na zo ki kashe ni ki yadda zaki da ni. Ka ji ta. Wai zan zo gida.
Mamman, Mamman, ka kwantar da A'a, kar ka damu, na ga duk abin da ya faru.
Yaya, amma yarinyar nan.
Na ga duk abin da ya faru, kar ka damu. Ba dai na gani ba, ka je ka bi Balki. Ka san yadda za ka, insha Allah komai zai daidai in Allah ya yarda. Ba damuwa, na ga komai.
Balki!
Tun farko abin da nake gudu kenan. Shawara ta a haƙura da auren nan, gashi nan abin ya faru.
Ke, ce irin magana kike? Magana a kula da aure ma duk bai taso. Insha Allah komai zai daidaita.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mamma.
Musa.
Sannu da zuwa.
Balki. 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 Dan Allah dan Annabi ki yi. Mata ce wanda bata san Annabi ya faku ba. Ki kwantar da hankalinki. Aure tsakanina da ke ba fashi. Idan kika ga an fasa aure tsakanina da ke, sai dai Allah ya ɗauke ɗayan mu. Dan Allah ki yi haƙuri.
Shi kenan. Ya haƙuri, Allah ya ja mana gaba.
Amin amin. Amin. Maryam, ayi haƙuri.
Ba komai, ba haƙuri.
Abokina, mu je ka raka ni. Dan Allah ki yi haƙuri.
Ya isa kukan haka.
Da ba dan ya yi hali ya zo ba.
Ki haƙuri kin ji.
Munafikin Allah ta'ala, daman kai nake jira. Yau ko ni ko kai wallahi a cikin gidan nan.
Shin kunyar taki ta tashi a kaina na zo da bako kice mun munafiki?
Kai kake da damuwa da abokin ka, ban san shi ba, ba ni da damuwa da shi. Bako. Kai ba mun baki munafiki, duk munafurcin da ake kulla ba a gidanka ake kulla ba, mara mutunci.
Lalle wannan yarinyar rashin kunya ki ta balaga. Ni kike cewa ran munafiki?
Umman da ta durkusa ta haife ka ita ce mara.
Abin da ya kawo ni, na zo in muku nasiha ne. Don Allah dan Annabi ku zauna da junanku lafiya. Yi na yi, ke kuma bari na bari, shine zaman aure. Tunda aure ba abun banza ba ne. Suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku zauna lafiya, idan in kuna zaune lafiya, ni ma hankali na a kwance yake.
Ba komai Umma, in Allah yadda ba za a ji kanmu ba tsakanin.
To Allah ya sa hakan ne. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
To mama, bari in kawo miki.
A'a, ni tafiya ta zan yi. Na gode.
To ki gaida gida.
Ki gaida gida.
To gida zai ji.